Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan masu bi ma wannan tashar tamu mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Insha Allah wannan shine darasinmu na 12 akan ɗaukan karatu akan hukunce-hukuncen azumi na Ramadan a wannan makaranta tamu mai albarka. Dan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka ta Alfasaha, kai ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta darasin mu na gaba insha Allah zai same ka da zaran mun dora. Nagode. Dan uwa, yau insha Allah za mu bayani akan hukuncin mutumin da ya fitar da mazi a Ramadan da gangam ko bisa ganganci ko rashin bisa rashin sani. Duka za mu bayani akan shi. Dan uwa, wani ya mun tambaya cewa menene hukunci, amma menene hukuncin mutumin da yake waya da budurwarsa amma sai mazi ya fitar masa? Shi ya mun tambaya ma bai ma san me ya fitar ba. A taƙaice, malamai idan suka ce mazi, mazi wani ruwa ne da yake fitarwa namiji a lokacin karamar sha'awa ko tunani ko kallon fina-finai na tsiraici ko batsa, Allah kare mu, ko kuma magana da yarinya ko magana da budurwarka. Wannan shi ke haddasa mutum ya fitar da wannan mazi. Shi ko mazi ba mani ba ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mazi ba a mashi wankan janaba, bisa hadisi da ya tabbata wanda Ali radiyallahu anhu yake cewa kuntu rajulan madha, ni mutum ne mai fitar da mazi, sai na nemi fatawa cewa a tambayoyin manzala sallallahu alaihi akan cewa me hukunci na. Manzala ce kawai zai wanke ne a wallahi sallar shi, mana babu komai akan shi. Da haka shi mazi ba a mashi wankan janaba. An gane ko? Abu na farko kenan. Kenan yana fita ne a ƙaramar sha'awa. Kana azumi baka iya haƙurin haddare ka kiyaye yarinya ka, kuna ta waya, kuna ta hirar banza, ko kuma kuna sa fina-finai wanda yake na tsiraici, Allah kare mu, ko na batsa, sai wannan ya yi sanadiyyar ka fitar da abin da ya shafi wato ainihin mazi. To akan ainihin mutumin da yana cikin azumin Ramadan, karamar sha'awa ta kama sai fitar da mazi da gangam ko da ganganci, duka dai hukuncin su ɗaya ne, ko ma ba da gangan ba, hukuncin ɗaya ne. Malamai sun mishi hukunci, mana maganganu guda biyu. Daga cikin maganganun da malamai suka yi shine mafi inganci, mafi shahara, mafi ijma'in malamai shine maziyi bayya karya azumi ko da da gangam ne. Da gangam ka kira budurwa, ka san ka fitar da mazi ɗin, malamai suka ce bayya karya azumi. Ko da gangam ka sa fina-finan da mata suke fitowa a wata siffa ta daban ya sa ka fitar da mazinka, malamai suka ce ko da gangam ne azumin ka dai ba a cewa ya karya category kai tsaye kenan, ba za a faɗa ba. Amma dan uwa, so in gaya maka wani abu biyu. Abu na farko shine ka san da cewa wato shi azumi ana buƙatar idan ka yi azumi, hannuwanka su yi azumi, kunnen ka yi azumi. Don haka haramun ne kana azumi kada kallon fina-finan batsa, iyazu billah, ko kana kalla kana hira da yarinyar ka a wuni. Hattara samari, hattara, soyayya ta banza ta sa azumin ka ya tafi a shehu. Haba malam, wata ɗaya, i haƙuri mana. Idan ta kira ka, ke wance, i haƙuri, Ramadan ne, albarka miki na mani da ke mutai aljanna. Ba kina sona ba in shiga aljanna? To ni ma ina son ki, duk mutai aljanna, amma a shafa juna lahi har Ramadan ya huce. Amma wallahi samari, ku yi hattara, ka daina kira budurwarka da rana har ka kai mazi, domin shi wannan mazi da wannan hira din ko ba komai yana rage ranar azumin. Sannan ita kanta batsa ta isa azumin naka ma ka rasa ranar gaba ɗaya. An gane ko? Wannan shine hukuncin wanda ya fitar da mazi da gangam ko ba da gangan ba, da ganganci ko ba da ganganci ba, insha Allah. Ƴan wa, a darasin mu na gaba insha Allah za mu ga wato kurakuran da mutane suke tabkawa a wannan yanayin namu na kusan Ramadan. Akwai kurakurai guda kusan tara da mutane suke tabka su, wanda kurakurai ne masu girma, wanda za mu gansu a bidiyo na gaba insha Allah. Idan wannan bidiyo ya mana ya birka, yan uwa, ka yi mana like, ka yi sharing shi a zuwa group da yan uwa abokan arziki su fa'idanta, domin mu yi tarayya cikin lada insha Allah. Da gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.